Lokacin da aka yi yaƙin Yarmuka zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, yaƙin ya ɓaci domin shi wato shi emperor na Rum ya shirya soja mutum 90,000, ya ce su share sai na Amr bin al-As radiyallahu anhu da shi da rundunarsa suna cikin Palestine. Ya shirya mutum 60,000 zo su share sai na Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Ya ware waɗansu su zo su share Ikrimatu ibn Abi Jahl radiyallahu anhu. Ya ware waɗansu su share Yazid ibn Abi Sufyan ibn Harbin radiyallahu anhu. To nan da nan suka rubuta sai na Abubakar radiyallahu anhu takarda, suka ce masa ga haɗarin da muke ciki. Sai na Abubakar ya duba abin sai ya ce to wasuwasin da Rum take da shi na shaiɗan zan kau da shi da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Ya ce to ku bari ku tattara guri ɗaya. An ce sai na Amr ibn al-As sai da ya kusan wata, duk da gogewarsa yana dabara da zai iya janye sojojin daga wannan hadarin ya zo ya haɗa su a jikin nahar Dabariya. Ya dinga wannan. Sannan sai na Abubakar ya san waɗanda suke wannan gurin dukkaninsu kowanne wane yana wane wane ne. Abubuwa da taimaka jarrahi ba wanda bai san gogewarsa ta harkar yaƙi da jarumta ba. Ikrimatu ɗan Abi Jahal kowa ba wanda bai san gogewarsa da jarumtarsa wajen yaƙi ba. Yazidu ɗan Abi Sufyan ɗan Harb kowa ba wanda bai san kundin balarsa da rashin tsoro a gurin yaƙi ba. Amr ibn al-As ba wanda bai san gogewarsa a yaƙi da kuma ƙwarewarsa ta harkar siyasa ba. To amma yanda haɗarin ya taso, sai na Abubakar ya ce su haƙura su dunƙula guri ɗaya kar su rarraba, don so ake a raba hankalinsa, amma zai turo Khalid. Ya rubuta takarda ya aika wa Abu Ubaida ya ce na ɗora Khalid a kanka, shi zai jagoranci tafiyar al'ummar nan, saboda shi da zai maganin wasuwasin da Rum take da shi. Ya kuma rubuta takarda ya aika wa Khalid radiyallahu anhu ya ce ka tafi ka je ƙasar Sham ka karɓi alƙiyadatul amma ta wannan yaƙin da za a yi. To ya shiga ta Sahara, an ce a Saharar duniya kusan ba kamar girmanta ita Sahara, babbar Sahara ce, amma sai da ya keta ta hagoɗiyarsa sai da ta kasa, sannan ya hauro ya zo ya same su, sai to ku haɗu guri ɗaya. Sai na Abubakar ya ce da su kar ku faɗa wa ƙauyuka, kar ku faɗa birane, amma 'yan ƙauyuka na kusa-kusa wannan ku mamaye su, sai na ba ku umarni tukunna. To irin abin da suke da shi na alheri bayan Allah nan, da aka rubuta wa Abu Ubaida takarda aka ce an sauke shi daga jagoranci gaba ɗaya, kalmarsa ta farko sai ce Allah ya yi wa ra'ayin khalifa albarka, tunda haka ya gani. Shi kuma Khalid da aka naɗa, ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya masa jagora. Khalid iga wani takarda shi kuma ya rubuto tasa, ya ce Abu Ubaida, dukkanin musulmi ba wanda bai san ƙimarka da darajarka ba a gurin Allah. To abin da nake gaya maka, an naɗa na an ce ni zan yi jagora saboda larurar yaƙi, amma kai ne shugabana, umarninka zan bi, haninka zan hannu. Shi ma ya masa haka. Sannan aka rubuta takarda aka aiko wa sauran sojoji cewa ga abin da ake so su biyayya, amma abin da Sana Abubakar yake faɗa, tun da kuke ku taɓa yaƙi yawan ku yi daidai na abokan gaba ba, duk inda za a yi aron gama da ku ba ku da yawa. Sai dai abin da nake gaya muku, kiyaye zunubi. Yanda ka san wato a ce wani abu ya zo mai saurin yi maka biyayya nan da nan da ka juya ijuyu, ya ce to haka ake wa Allah, muddar kana bin sa haka zai maka. Ya ku kiyaye sabo. Ya ce kau kuma ku fara faɗa da su sai a Yarmuka. A nan aka ce sai na Abubakar yana da ƙwarewa wajen sanin geography na ƙasar Sham ɗin gabaki ɗaya. To da suka zo za a fara wannan yaƙi, sun haɗu a kan wannan, Sai Khalid ibn al-Walid ce to an naɗa alƙali, domin yaƙin ba a yin sa sai da alƙali. Abu Darda'i shine alƙalin rundunar. Sannan Al-Miqdad ibn al-Aswad shine malamin Qur'ani mai karantar da rundunar. Abu Sufyan ibn Harbin shine khadibul jaishi, shi zai wa sojojin huɗu ba ya dinga ƙarfafa musu gwiwa. Sannan Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu shi kuma shine zai kula da logistic, abubuwan hawa da makamantansu. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu shi kuma shine zai kula da dabbobi da abincin da ake ci da kuma ganima in ta samu. To ana yin wannan, shi Abu Ubaida radiyallahu anhu ya fita, sannan Yazid ibn Abi Sufyan ya fita, suka bar rundunar suka je suka ce suna son su gana da babban kwamandan sojojin Rum. Mutum biyu suka raka su, sai aka ce gashi na an masa wata rumfa, an mata ado da zinare, an mata kwalliya da alharini. Da suka zo sai suka ce mu a gurin mu haramun ne mu shiga wannan rumfar. Sai ce to shike nawa a fito waje. Sai aka musu shimfiɗa alharini, sai ce shi ma haramun ne mu zauna. Ku faɗa abin da kuke so, suka faɗa suka zauna. Sai suka ce masa to mun zo ne mai maka tayi na musulunci, in kaga za ka karɓi addinin musulunci shi ke na mu da ku mun zama ɗaya, sai mu koma mu inda muka fito. In kuma za ku karɓi musulunci ba to sai ku biya jizya, in ba za ku karɓi jizya ba to sai abin da muka fito yi shine jaki. Sai ce ai ba za su karɓi musulunci ba, ba za su karɓi jizya ba, saboda suna da yawa, kawai yaƙi za a yi. Saboda suka dawo, aka fito za a yi mubaraza, sai mutum ɗaya ya fito a ƙarƙashin Abu Ubaida da yana da mutum 18,000. Yana fitowa sai ce da shi, kana da saƙo gurin Annabi alaihi salamu yau? Sai ce ina da shi. Ce me kake so na gaya masa? Ka ce da ma'aiki sallallahu alaihi ina gaishe shi, kuma abin da ya mana alƙawari Allah zai ba mu ya ba mu. Shi kenan ya shiga. Daman shahada ce ko ba ƙoranta yake ba, kawai ya tafi. Shine farkon wanda ya ce zan isar da saƙonka gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shine fa aka fara yaƙi ya yaƙi, sai da abin ya turnike ba abin da kake gani yana tsalle sai tafin hannaye kawai ke cire su, kawuna ana tarwatsa su, ƙwaƙwalwa tana tartsatsi koran. Nan da nan maimana ta musulmi sai ta yi ƙasa, sai mata suka ɗauko durkoki suka dinga duka, ku koma ba a gudu, ar-rasulu wal jannatu amamakum, ash-shaytanu wan naru wara'akum. Wuta da shaidan su ne a baya, manzan Allah sai da aljanna su ne a gaba. Suka sake komawa, aka komo mai sara, ita ma aka fare mata ka can. Sai mahana ya ce a dakata, zai fito ya magana da Khalid. Wannan shine muhallin shahidi. Sai ya fito, suka ban tafin makauniya da dokinsa da nasa, ya ce ka faɗa min gaskiya tsakaninka da Allah, ɗa baya ƙarya, karimi baya yaudara, wai da gaske ne da Allah ya aiko annabinku ya sauka masa da takobi, shine miƙa maka takobin, kai ba a nasara in kana cikin yaƙi sai kai nasara? Sai ce masa ba gaskiya ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ba takobin da ya saukarwa da annabi alaihi salam. Ya ce ina gaya maka mu ne makusantan annabi alaihi salam, mu muka fi kowa wahal da shi, mu muka yaƙe shi iya ƙarfinmu, amma Allah ya shirye mu ya nuna mana gaskiya muka karɓa, yau kaga halin da muke ciki. Ya ce in kai ma ka musulunta shi ke ce a aini ya zan musulunta yanzu? Sai ce in ka musulunta sai ka fi mu, saboda mu mun ga abin da muka gani daga annabi alaihi salam, duk mai hankali sai ya miƙa wuya, amma kai yanzu in ka musulunta imani ne tsora. To ya ja ya ja ya ja ya ja, dinga masa hikima, a ƙarshe sai ce ya gamsu. To shi yana cikin wanda suka musulunta. Allah ya ba shi sa'a, shine turikilunahum fil islami, suka shigar da shi musulunci. Sauran da suka ja kuma aka dinga ɗauke ba daɗi, sai da suka kashe mutum 120,000. Dole daga nan Farisa Rum ta karye gaba ɗaya.
Suka gudu suka koma Andakiya. Shi shugaban ƙasar Imperator sai ya ce, wai da wa kuke yaƙi ne, da mutane ne kuwa? Ya ce mutane irin ku. Ya ce irinmu. Wa ya fi yawa, mu ko su? Ya ce mun fi su yawa ninkin ba ninkin. Sai haka ta faru. Sai wani ya ce, kana son gaskiya? Abin da ya sa haka ta faru, su ya ƙomo na laila wa ya sumuna nahara, suna ƙiyamar laila kuma suna azumi da rana, wa ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga miyagun ayyuka, sannan wa yuqimu dal adla, suna tsaye da adalcin zaman tare, ba mai zaluntar wani. Yace to da wannan suka karya mu. To daga nan Rum ta karye ga baki ɗaya. To wannan shine khairiyya ta ita al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam.